Bayarwar gaba ɗaya shi ne Allah. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, yu'ti mulka man yasha. Saboda shi ne ba da mulki, kuma ya riga ya bayar ga wanda ya ga dama. Saboda haka bawa ba shi da kuma abin da zai yi a nan illa ya koma gare shi subhanahu wata'ala, ya ci gaba da yi musu addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya dafa musu kamar yadda ya dora musu wannan nauyi. A yadda musulunci yake kallon shugabanci, nauyi ne mai girman gaske. Allah subhanahu wata'ala yake dora shi akan wasu. Yayin da aka ce an dora wa wani daga cikinmu wannan nauyi, to abin da ya wajaba mu yi masa shine addu'a. Addu'a ta Allah subhanahu wata'ala ya taya shi sauke wannan nauyi lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama hannunsa zuwa ga abin da zai zama amfani ga al'umma gaba ɗaya. Duk wani abu da mutum zai yi an wuce shi, tunda har an kai ga samun wanda shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓa ya bashi wannan mulki. Kai abin da ya rage maka shine addu'a. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa yadda suka karɓi mulkin nan lafiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa su sauke shi lafiya. Don haka kira na ga ‘yan uwana almajirai shine mu shagalta da addu'a. Shugaba idan Allah subhanahu wata'ala yana son shi da alkhairi, yakan haɗa shi da mataimaka na ƙwarai waɗanda za su tuna masa in ya manta, za su taya shi idan ya tuna. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da abokan aiki na gari waɗanda za su taimaka masa lokacin da ya tuna, za su tuna masa lokacin da ya manta. Allah ya masa jagoranci akan wannan nauyi da ya ɗora masa da shi da sauran abokansa da ya ɗora masa wannan nauyi. Ubangiji ya sa su sauke lafiya. Yadda muka haɗu a nan muna farin ciki, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa mu a gidan aljanna. Irin wannan haɗuwa muna farin ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan wannan ƙoƙari da suka yi na ciyar da masu azumi. Allah ya sa musu a mizani. Wanda suka zo suka amsa wannan gayyata, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lada ya kuma yi da kowa gidan lafiya. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.